Jama'a barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin takardun kuɗin Najeriya a wani yunƙuri na magance wasu matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Za mu kuma ga yadda 'yan yawon shaƙatawa daga Iraki ke farfaɗo da tattalin arzikin Lebanon da ke cikin tsaka mai wuya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin takardun kuɗaɗen Naira yau ɗin nan yayin taron mako-makon da ake yi a fadarsa da ke Abuja. Kuɗaɗen sun haɗa da takardun Naira 200 mai launin ja da Naira 500 mai launin kore da kuma Naira 1000 mai launin ruwan toka. A cewar Shugaba Buhari, sabbin takardun kuɗin za su taimaka wajen warware matsaloli da yawa da suka addabi ƙasar. Daga Abuja ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A jawabinsa na ƙaddamar da sabbin takardun kuɗin a hukumance, Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ƙasar ma ta makara wajen sauya fasalin kuɗinta idan aka yi la'akari da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa kan buga sabbin takardun kuɗi.
International best practice requires central banks and national authorities to issue new.
Tsarin da aka aminta da shi a matakin ƙasa da ƙasa ya buƙaci manyan bankuna da hukumomin ƙasashe da su riƙa buga sabbin kuɗi kowaɗanne shekaru 5 zuwa 8. Amma yanzu kusan shekara 20 kenan da muka sauya takardun kuɗin ƙasarmu. Wannan ya nuna tuntuni ya kamata a ce takardar Naira ta samu sabon launi.
This implies that the Naira is long overdue to wear a new look.
A nasa jawabin, gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ya ce sauya takardun kuɗin na da alfanu mai yawa ga tattalin arzikin ƙasar. Wannan ƙaddamarwar dai na nufin sabbin takardun kuɗin sun fara aiki, sai dai kuma tsoffin da ake da su na nan a zamansu na kuɗi har sai ranar 31 ga watan Janairun baɗi. Kuma duk da kiraye-kirayen a ƙara wa'adin daina aiki da tsoffin kuɗin da wasu suka yi, ciki har da 'yan majalisar dokokin ƙasar, a yayin wannan bikin, gwamnan babban bankin ya ƙara jaddada cewa ba wannan maganar. Bayan bayyanar hotunan sabbin takardun kuɗin dai, 'yan ƙasar da dama sun nuna kaɗuwa cewa sauyin fasalin bai kai yadda suka yi tunani daga farko ba, saboda a ganin su launi ne kawai aka sauyawa takardun kuɗin. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Abuja, Najeriya.
To tuni dai masu sharhi da sauran jama'an Najeriya suka shiga toho albarkacin bakin su kan sabbin takardun kuɗin. Mun tuntuɓi Dr. Shamsuddin Musa Aujara, masanin tattalin arziki a jami'ar Exeter da ke nan Birtaniya, don jin abin da zai ce.
Mu mun ɗauka zane za a canja ko a maida su kamar leda haka, kamar yadda sunan Ingila suka yi, kusan fam 20 da fam 50 nasu yi koma na leda. To abin sai kasance kusan kamar canja kala aka yi kaɗan, wanda mutane ma za su ga kamar babu wani manyan bambanci haka tsakanin waɗannan tsofaffi da kuma sababbin kuɗaɗe. Sai kuma la'akari da sauran ƙasashen duniya da suka taɓa irin wannan abun, ba Najeriya ce kaɗai ta fara yi ba. Kamar yadda na faɗa, Ingila ta yi, kuma yadda ake gani ana ba da lokaci mutane su dawo da kuɗi, ko a ce an daina amfani da kuɗin a kasuwanni, amma kuma kuɗaɗen in ka kawo su banki za a karɓe su zuwa wani lokaci. Ina ganin kamar abu ne da ya dace a ce su babban bankin Najeriya sun duba irin matsalolin da irin wannan abu zai kawo, kamar yadda ƙasar India suka taɓa shiga kusan wannan abu 2016, sun canja kuɗi. Kusan mutane suna ganin dalilin da ya sa saboda kamar corruption, za a ce kamar abubuwan da ake tunanin Najeriya ma tana da shige irin dalilai irinsa. To amma da ƙarshe abin da ya faru da India shine irin manoma sun shiga wahala irin saboda babu supply na kamar gudanar da kuɗaɗe a tsakanin 'yan kasuwa da kuma irin sufuri na kayayyaki daga waje zuwa waje, shi ma an sami nakaso.
Kusan abu ne da za a ce yana buƙatar nutsuwa da dubawa da kuma duba me zai je ya kawo idan har ya dace a ce za a canja irin wannan fasalin kuɗi.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan sabbin kuɗin Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. A China, zanga-zangar da ake a masana'antar kera iPhone mafi girma a duniya ta rikide ta koma tashin hankali. Ma'aikata a babban ma'aikatar ta Foxconn da ke birnin Zhengzhou na nema a kyautata yanayin aikin nasu. Yanzu haka ma'aikatan na kwana na tashi a wurin don daƙile annobar corona. Ana fargabar cewa tashin hankalin zai janyo cikas wajen ƙera wayar ta iPhone. Baki ya zo ɗaya a kotun kolin Birtaniya cewa Majalisar Dokokin Scotland ba ta da hurumin shirya ƙuri'ar raba gardama a karo na biyu kan samun 'yancin kan yankin ba tare da amincewar gwamnatin Birtaniya ba. Kawo yanzu dai gwamnatin ta ƙi ta ba da izinin. Ministan farko ta Scotland ɗin ta ce bata ji daɗin hukuncin ba, to amma za ta yi biyayya da shi. Lebanon ta kwashe shekara 3 tana fama da babban matsalar kuɗaɗe, kuma wannan ya yi mummunan tasiri a ɓangaren yawon buɗe ido a ƙasar, yayin da galibin masu ziyara daga ƙasashen waje suka ja jiki saboda rashin tabbas ɗin. To amma yanzu masu yawon shaƙatawa daga Iraki na ta tuɗaɗa zuwa Lebanon ɗin, wanda hakan ke matuƙar taimakawa tattalin arzikinta. Ga Bilkisu Babangida da fasarar rahoton Anna Foster.
Wani sabon tarin 'yan yawon buɗe ido na isa ƙasar Lebanon. Shekaru na rashin kwanciyar hankali da faɗuwar darajar kuɗi da kuma tasirin annobar corona sun sa yawan maziyarta ya ragu ƙwarai, amma daga wani ɓangare na duniya suna kan ƙaruwa. A yanzu 'yan Iraki na iya samun biza cikin sauƙi, masu ƙaramin ƙarfi da yawa kuma na zuwa nan saboda kuɗaɗensu na taimakawa ainun.
Lokacin da suka fara shigowa cikin Jaita sai suka tsaya, sun yi mamaki, sun duba ko'ina, suka ce abin alfahari ne, kamar wani abu daga fim.
A da Fatima malamar harshen Faransanci ce, amma yanzu jagora ce ta 'yan yawon buɗe ido. A kowace rana takan yi hayar motar bas tana kuma ɗaukar 'yan Iraki kusan 100 zuwa wuraren tarihi na Lebanon. Janna na zama a Bagadaza ne, ta ce matsalolin Lebanon ba wani abu ba ne saboda sun saba da su sosai.
Mun saba da hakan, ko da a Iraki ba mu da wutar lantarki, kuma mutane sun gaji. Suna buƙatar shaƙatawa da walwala, don haka suke zuwa nan.
Akwai wasu dalilan kuma, yawancinsu kan ziyarci Turkiyya, amma a watan Yuli an kai hari a wani wurin shaƙatawa a arewacin Iraki inda aka kashe masu yawon buɗe ido takwas. Turkiyya ta musanta hakan, amma wasu mutane sun sauya shirin hutunsu saboda ɓacin rai.
Bayan harin bam ɗin, ba ni da kwanciyar hankalin zuwa Turkiyya saboda ba a taɓa ba mu tabbacin hakan ba. Menene mataki na gaba idan har ana wani rikici tare da gwamnatin Iraki a gaba?
Kuɗin Lebanon sun rasa kashi 90 cikin 100 na darajarsu, don haka kuɗaɗen da masu yawon buɗe ido na Iraki ke kashewa a nan na da muhimmanci don ci gaba da harkokin kasuwanci.
Idan ba sa nan za mu ji bambanci saboda adadin na da yawa. Suna kashe maƙudan kuɗi a wannan wuri.
A yau, 'yar jagorar masu yawon buɗe ido Fatima ta kawo rukunin 'yan Iraƙinta zuwa Baalbek don ganin kyawawan wuraren ibadar zamanin Romawa.
Ba mu da masana'antu, ba mu da kasuwanci, ba mu da komai a Lebanon. Abin da ya ja hankali na kenan zuwa yawon buɗe ido. Ita ce hanya mafi kyau ta ceto ƙasar.
Yawon shaƙatawa kaɗai bai isa ya farfaɗo da tattalin arzikin Lebanon mai durƙushewa ba. To amma duk wata dalar da waɗannan sabbin 'yan yawon buɗe ido suka kashe na taimakawa mutane irin su Fatima su samu abin tsira.
Ta fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar ƙwallon ƙafa ta duniya a Qatar, yau an tashi babu wanda ya ci ƙwallo a karawa tsakanin Croatia da Morocco. Croatia ta kasa taka rawar gani a tsawon wasan. A wani ɓangaren kuma, Japan ta ba da mamaki yau ɗin yayin da ta doke Jamus, wadda sau huɗu tana ɗaukar kofin, da ci 2-1. Ran Lahadi kuma Jamus ɗin za ta fuskanci wani babban ƙalubalen daga Spain, wadda ɗazu ta lallasa Costa Rica da ci 7-0. Yanzu haka kuma Belgium na fafatawa da Canada. A halin da ake ciki, Belgium ɗin ta ci ƙwallo, Canada kuma na nema. To yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.